Bata san sabo ba, mutuwa bata bar kowa ba.
Adam Garba, wanda aka fi sani da Raba Gardama na cikin shirin Labarina. Ina so in sanar maka da cewa na daɗe ina da kwan soyayyarka a cikin zuciyata.
Sani in ba an bashin ba, ba zai hantsila ba, shi yasa sai a sake masa, sai a bashi. Yanzu wa'annan fasikai, mujrimai, ja'irai, fasikan bayi na yan Kannywood ɗin nan.
In ba ka da hankali ma ba da kai ake magana ba. Mu ba ma so a ƙwace wannan mulkin daga hannun Abba Gida Gida. Amma idan an ƙwace ɗin.
A kanun labaranmu na yau, za ku ji cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ziyarci wajen addu'ar marigayi Aminu S. Bono. Wata zankaɗeɗiyar budurwa ta fito ta gaya ma duniya cewa yadda take ƙaunar Raba Gardama na cikin fim ɗin Labarina. Wani matashi ɗan Kwankwasiyya ya fito ya ba wa 'yan uwanshi 'yan Kwankwasiyya shawara a kan cewar bai kamata su fito ko a mutu ko a rai ba. Gawuna ya ba wani bawan Allah kyautar ₦1,000, abin ya jawo cece-kuce a social media. Sheikh Salihu Usman Bauchi ya yi ma 'yan Kannywood kaca-kaca, inda yake kiransu jahilai, mujrimai, mazinata. Kafin na cika ku da surutu, ku ganin ma idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun saki sababbin shirye-shiryenmu za ku gani.
Bata san sabo ba, mutuwa bata bar kowa ba. Ya tafi kenan Aminu S. Bono, ya yi mana ban kwana Aminu S. Bono. Ƙarshen dole kafa ne, ƙarshen wanka kafa ne, ƙarshen sutura kafa ne, dukkan rai zai zama mamaci. Mun tuba.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mutuwa bata bar kowa ba. Ya tafi kenan Aminu S. Bono, ya yi mana ban kwana Aminu S. Bono. Ƙarshen dole kafa ne, ƙarshen wanka kafa ne, ƙarshen sutura kafa ne, dukkan rai zai zama mamaci. Mun tuba, ya Allah mun tuba. Mun tuba, ya Allah mun tuba. Mun tuba, ya Allah mun tuba. Allah mun tuba. Tuba, rahamar ka muke nema. Yafe mana. Mun tuba, ya Allah mun tuba. Mun tuba, rahamar ka muke nema. Ya tafi kenan Aminu S. Bono. Mutuwa bata bar kowa ba. Ya tafi kenan Aminu S. Bono.
Sani.
In ba an bashin ba, ba zai hantsila ba, shi yasa sai a sake masa, sai a bashi. Yanzu wa'annan fasikai, mujrimai, jairai, fasikan bayi na yan Kannywood ɗin nan, karakab ɗin su yan iska ne. Ka san wani zai je a tantance, ba wani tantancewa, duk yan iska ne. Kaga fasadin da suka kai a Kano, suka hantsila al'umman manzon Allah duk ɗinsu, inda babanka ma a ciki ɗan iska ne. Kun ga yadda suka hantsila bayin Allah, suka rikita al'ummar da take da alaka ta tarbiyya a asalinta. Yau ya mace musulma, 'yar musulma, ubanta musulmi, kakanta musulmi, amma saboda kwaɗayin wannan duniyan ta zo ba ta jin kunyan kowa a cikin zuriyarsu, ba wanda isa ya ce mata tsaya a nan. Saboda wani ɗan iska mawaƙi, wani ɗan iskar darekta ya je ya hantsilar da ita, ba ta ganin kowa. Ƙimar Ƙur'ani da hadisan manzon Allah ba wanda ke ganin darajarsa. Haka shi ma wannan da an je an fitar da shi daga layin mutane waɗanda yake mutanen manzon Allah, baya jin kunyan kowa. Saboda abin da ke faruwa nan, na ga wani shaidani wai har malamai yake wa gargaɗi, saboda wani ɗan wasan kwaikwayon da Allah ya matsi bakinsa ya zo ya fallasa irin tsiya da iya shegen da suke yi, ya fassara, ya bayyana, ya ce haka ne kuma ana yi. Sai wani zai to yana wa malamai gargaɗi. Mu ma malamai muna da irin wanda za su shiga su ci mutuncin malami, saboda kar malamai su shiga. To yanzu malamin addini zaka masa tsoro da nan zaka ci mutuncinsa, ka ba shi tsoro? Ai wallahi ba malamin addini ba ne. In dai mutum mai da'awa ne, ya san meye layin wa'anda aka gado daga can tun gabanin manzon Allah, tun daga kan manyan annabawan Allah, abin da aka gado, wallahi tallahi ba malamin da zaka masa barazana da cutuwa ko zagi ko wulakanci ko kaza ko kaza wai ka tsorata shi, balle ƙaramin dan iska dan Kannywood, ƙaramin shaidani wanda shi kuɗin shi yake ganin shine rayuwa, saboda bai san Allah ba, bai san tarkon Allah ba. Ya musulma a raba ta da uwanta da ubanta, wani dan iska yana yawo da ita a mota da jirgi, wai mai amsa masa waƙa ne, kuma wannan shine abin arziki. Kuɗin da kake cewa ai yana ciyar, ai yana taimakon mutane, to kuɗi na iskanci ina ruwan Allah da shi? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mai kyau din ma, kuɗi mai kyau din ma sai an samu ikilasi Allah yake karɓa. Mai kyau din ma, kuɗi tangaran mai kyau ma, kai aiki mai kyau da shi, wallahi sai da ikilasi Allah yake karɓa. Balle na wani ɗan iskan mawaƙi ko na wani ɗan iskan ɗan Kannywood da yake ba ku san addini ba, kun gurɓace. Wai ai mu ma a cikin mu a malamai yan iskan.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am, za mu so mu ji sunan baba tamu.
To ni dai sunana Khadija Umar.
Na'am, Malama Khadija, kamar yadda muka samu labari ke ce mahaifiyar Darakta Malam Aminu S. Bono. To me za ki ce dangane da rayuwarki da ke da ɗanki?
To, salam, ni dai ba abin da zan ce da wannan yaro nawa. Tsakanina da shi sai godiya. Ku kanku kun gani, ba sai na faɗa muku ba. Kuma wani in ma bai faɗa ba, wani zai faɗa an aiki da shi. To kamar yadda yake haka mu ma a nan gida hakan ne. Yan uwansa da kowa da kowa, kowa ya rungume shi nasa ne. Mu kuma duk abin da muka ce muna so, to shi ike so. Abin da muka ce ba ma so, Aminu zai bar shi, ko ina son sa zai haƙura da shi. Saboda haka ni tun da Allah Ubangiji isa Aminu ya taso, rigima irin ta yara ma Aminu ne bai taɓa ɗauko min ita ba, ballantana ma in ce masa wani abu. Saboda haka tsakanin ni da shi yanzu mu dai sai dai shukura, sai dai godiyar Allah. Kuma Aminu malami ne, ba zan ce maka cikakken malami ba, malami ne ya dan samu abin da ya samu. Saboda shi dai Aminu malamin makaranta ne ta allo na farko. Na biyu kuma ina koyar da ishiriniya da dala'ilar hairati. To wannan sana'a da Allah ya jefa shi a cikin ta, Ubangiji idan ya kaddaro maka abincinka ba yadda za ka yi.
Na'am, to baba, kamar zaki ga wasu iyayen, kamar mutum in zai fara a sana'ar fina-finai, wasu suna dan samun ƙalubale tsakaninsu da iyayensu. To ke ta janibinki, ya Malam Aminu ya tunkare ki dangane da fara wannan sana'a?
Ni wallahi tallahi ni dai Aminu tun daga rubuce-rubuce da ike yi. Ya rubuta wannan, ya rubuta wannan, ya rubuta wannan, tun ina rubuta waƙar bege da sauransu da komai da komai. A izo ya shiga wannan sana'a, ishe mini kin ga halin da aka Allah kuma ya kai mu ina ta naka mu yi dariya da shi, na ce haba Aminu, ai duk abin da ya zamanto zaka shige shi, ni na san ba zaka shiga abin da zai cuce ka ba.
Kuma duk abin da zaka shiga, Allah ya yarda zai zama alheri a gare ka, a gare mu baki ɗaya. To saboda haka nan na ce duk wata harka ka je ka ci gaba da, amma ni abu biyu na hana ka. Na hana ka rawa raye-raye, na hana ka wannan waƙe-waƙen. Ya ce ai ni duk wannan ba na yi, rubuta musu nake kuma ina ba su gimmanni da sauransu. Na ce to ka je ka yi wannan, Allah ya taimaka maka. Ubangiji ya Allah ya ɗaukaka ka akan wannan sana'a taka. Ya Allah, duk mai nufinka da sharri Allah ya mayar da shi. Ni kullum addu'a ta da shi kenan.
Na'am, to kamar menene abu na ƙarshe wanda shine ya zama na ƙarshe tsakaninki da Malam Aminu S Bono?
To, ni dai ba abin da zan ce. Ganinsa na ƙarshe nan ya zo ya zauna a gurin kan kujera. To, muka yi zance da shi akan mahaifinsa da yake yawan fita kasuwa, duk sun hana wa'annan ya hannu. Ya ce Alhaji, wurinka na zo. Ya ce kasuwan nan na soke ta daga yau. Kar ka ƙara fita kasuwa Alhaji, me muka raga maka da shi? Ya ce gidan nan ko abin da ya fi gidan nan ne za mu ɗauki nauyinsa, ballantana mu a nan gidan kawai. Ce ka daina fita kasuwa, kuma ke kuma yadda duk abin da kika ga kina so ya shige miki duhu, ki in ma ban zo ba ki bugan waya, kuma in na zo to ki gaya mu. Duk ranar da Aminu ya zo gidan nan kullum mu a cikin farin ciki muke, saboda zai tafi ban mu haka ba. Ya san abin da mana wanda ya faranta mana rai a cikin zuciyarmu. Har mutane daga waje ma aikowa ma ake yi, Aminu ana jiran ka, Aminu ana jiran ka. To kaga ko duk wanda ya shiga ciki wannan, ya shiga wannan hali, me zaka ce da shi banda godiya tsakaninka da shi? Ni Aminu tun daga ƙuruciyarsa har kama yanzu, wallahi kullum a cikin yafiya nake tsakanina da shi, kuma kullum a cikin shi musu albarka nake duk gaba ɗayansu, kowa duk gabaki ɗayansu.
Na'am, to a ƙarshe wane kira zaki ga 'yan uwansa 'yan masana'antar fina-finai na su kasance irin yadda shi ma ya kasance?
To, shi ka san ita zuciya kowa da yanda Allah yi shi, ko ba gaskiya ba? Kowa da yanda Allah ya shi. Wani zai shiga gurin nan ne don ya bunƙasa kansa, ya arziki, yi waye yi waye. Mun masa faɗa akan abu, ya ce arziki na Allah ne, ya ce in Allah ya bani kuna zaune, ya ce za ki ga na same shi. Kuma ce yanzu ma alhamdulillah ni asiri na a rufe yake, kuma naku a rufe yake, ba abin da na raga muku da shi. To wannan arziki abu ne na Allah, wanda Allah duk ya rubuta zai arziki a duniya sai ya yi. To shi ga nasa arzikin nan, wanda duk duniya yanzu ba inda ba a ji labarin Aminu ba, ba kuma inda ba a ji mutuwan nan tasa ba. Baka san mutum ba, bai san ka ba, amma bakin ciki yake yi saboda da ka babu kai. Saboda haka ni ba abin da zan ce da Aminu sai godiya tsakanina da shi. Ubangiji Allah, Ubangiji isa, Ubangiji ya Allah haskaka mu kabarinsa. Allah ya Ubangiji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isan da zuwansa. Allah, ƴaƴansa da mutu ya bari, Allah ka albarkace su, Allah ka yi musu albarka, Allah ka ɗora su akan tafarkin siratal mustaqima. Da matarsa ita kuma Ubangiji Allah ta isa ta riƙe amana, ta biwa ƴaƴansa tarbiyya ta gari. Don ko mu za mu yi wa ƴaƴansa tarbiyya dole sai da uwa. Uwa ita ce jigon komai. Saboda dole ne waɗansu abubuwan mu idan mun yi za a iya ma ruguza su. To amma in Allah ya yarda, shi ma ita ma matarsa ba mai hayaniya ba ce, za mu shaida ta akan wannan. Falillahi walhamdu.
Ana godiya baba.
Gwamnati wai kun fito su ko Abba ko Tinubu. In an taba kujeran Abba, an taba kujeran Tinubu. Baka da hankali ne? Tinubu yana da sojan sama, yana da sojan ruwa, yana da DSS, yana da SS, yana da 'yan sanda da mobile. Wai ka zo kana magana a Kano wai in an taba kujeran Abba an taba ban Tinubu? Kai mahaukaci ne. Kuma da ka fito zanga-zangan da kai dan albarka ne, kaga shi Kwankwason yana gaban ka, kaga Abban a gaban ka, kaga 'ya'yansu sun fito suna shan wannan hayaki ana kora su. Ai sun fi ka son daɗin in kai ba don jaki ba ne. Sun fi ka son morewan. Su suna nan cikin AC suna cin shinkafa da kaza, kai kana nan kana ihu sai Abba. Kai mahaukaci ne. Ina ruwanka da Abba? In kana son Abba, je kai addu'a, Allah ka sa in Abba alheri, Allah ka dawo da shi. Je kai addu'a, ya Allah, idan Gawuna ne alheri, Allah ka tabbatar da shi. Ka tsaya nan, kar ka yadda ka fita wai ka tari hukuma akan wani katon banza wai don zai yi gwamna ko zai yi kaza. Babu ruwanka da shi. Za ka yi asara kuma Allah zai tambaye ka dan ya hana ka. Yace wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ubangijinka ya hana ka. Allah ya ce kar ku jefa hannayenku akan halaka. Ka je wai za ka kara da yan sanda.
In ba ka da hankali ma ba da kai ake magana ba. Mu ba ma so a ƙwace wannan mulkin daga hannun Abba Gida Gida. Amma idan an ƙwace ɗin, ba ma so a ƙwata, amma idan an ƙwata, to me ya kamata mu yi? Idan da gaske kuke yi, da gaske ne abin da kuke cewa za ku zo ku yi jihadi kaza, to kamata ya a ga cewa Kwankwasa ne a gaba, sai Abba Gida Gida, sai 'ya'yansu a baya, sannan sai ku talakawa waɗanda ba kwa iya siyan buhun shinkafa lokaci guda, sai dai a auno kwano-kwano, sai a ku kuma a baya da makamanku da bindigoginku kuna cewa ba ku yadda ba, za ku yi jihadi. Haka ya kamata a yi, amma ka sani in dai ba haka ba, Kwankwason yana Abuja, Abba Gida Gida yana Abuja ko yana gidan gwamnati, sannan ku ne za ku yi haka, 'ya'yansu ma ba sa nan. To ku gane cewa yaudara ce, ƙarya ce. Wani ma ya zo ya ce Kwankwason wai yanzu Kwankwaso so ke kwato Najeriya 'yanci. Ya kwatar wa kansa dai. Ba wani Najeriya 'yanci alaji a wannan tafiyar da ake yi, wai talaka ne yake iya cewa zai fito ya ihu, zai ihu akan titi. To ya kamata ku gane ba ma son kuma mu ga mutum kai in kai ka san ba jahili ne kai mahaukaci, da Allah ka kai mu rubutu a comment section, ka ƙyale ni kawai. Ina magana ne da masu hankali na yan Kwankwasiya da masu hankalin jihar Kano. Fatan mu Allah ya sa mu dace.
Kai da wani, kai da wani. Insha Allah da Allah.
Wa alaikum salam. Atayi.
Kano ce. Kuma yana godiya.
Atayi, eh, wannan ce namba ta. Deputy governor.
Adam Garba, wanda aka fi sani da Raba Gardama na cikin shirin Labari Na. Ina so in sanar maka da cewa na daɗe ina da kwan soyayyarka a cikin zuciyata. Na bi duk yadda zan yi domin in sami ganinka, amma hakan ya ci tura. Ina so in gaya maka ina son ka, ina son ka, ina son ka, ina ƙaunar ka. Wallahi ina so in sanar ma da cewa duk 'yan matan da suke son ka, wallahi Allah ba su kai ni ba. Saboda su za su so ka ne saboda yanzu ka ɗaukaka. Ana ganin ka yanzu, tauraron ka ya ɗaga, amma ni tun tuntuni, tun sanda kake Nollywood, tun anan na fara ganin ka, tun anan na fara son ka. Kuma soyayyar da wallahi tun da nake a duniya ban taɓa yi wa wani ɗa namiji irin shi ba. So nake, son ka nake na tsakani da Allah, soyayyar da babu cuta, babu algus a cikinsa. Na rasa ya zan yi in samu ganin ka, na rasa ya zan yi in samu lamban ka. Na yi duk yanda zan yi, amma hakan ya faskara. Shine na duba na ga bani da hanyar da ta dace ta illa in fito wannan social media, watan TikTok, domin in sanar ma da ƙudurina na cikin zuciyata. Ina son ka, ina ƙaunar ka. Dan Allah dan Annabi, idan wannan saƙo ya zo wajenka, ina mai maraba da kai a koda yaushe. Ga ɗan uwana nan, friend ɗina, abokina Abba MD, wanda in har wannan saƙo ya zo wajenka, ko ta wajenka ko ta wani wajen naka, in har ya zo gare ka, dan Allah a samu Abba MD, shi ya san inda nake, ya san inda zai same ni domin saƙonka ya iso gare ni, kamar yadda ina fatan saƙona ya iso gare ka. Ina son ka, ina son ka. I love you. I love you with all my heart, forever and ever.